Da gudunmawa a kafafen yada labarai, musamman na rediyo, wanda ni ina ɗaya daga cikin irin waɗannan 'yan gwagwarmaya ɗin. Kasancewa ta ɗan siyasa, na zaɓi in ba da gudunmawa ta abin da ya shafi wayar da kan al'umma da kuma tura buƙatun al'umma zuwa ga gwamnati ta hanyar rediyo. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, ba kuma ƙaramin jihadi ba ne, ba kuma ƙaramin abu ba ne a rayuwar al'umma, domin dukkanin wanda yake harka ta siyasa bai sani cewa ba yana yi ne don buƙatar kashin kansa ba, ba yana yi ne don abin da zai samu ko don abin da zai sa ko don abin da motar shiga ko a yana yi ne domin ya samarwa da al'umma mafita daga irin matsalolin da a lokacin da suke damun al'umma. Wannan shine gwagwarmaya ta kafafen yada labarai, kuma ina godiya kuma ina yabawa mai girma a kwamishina na yada labarai na jihar Kano, wanda ni a gwagwarmaya shugabana ne, domin a shekaru kusan 15 da suka wuce zuwa 16 ya yi min president na Northern Youth Assembly, Majalisar Matasan Arewa, wanda na samu matsayin shugaban kwamitin tuntuɓa na Majalisar Matasan Arewa a jihar Kano. So mun daɗe muna gwagwarmaya da shi, kuma ɗan gwagwarmaya ne na yadda za a samarwa da al'umma mafita daga dukkanin waɗansu matsaloli da suka dabaibaye al'umma. Kuma wannan al'amari shine abin da muke so duk wani wanda zai zo ya magana a rediyo ko duk wani wanda zai zo ya wani rubutu a kafafen sada zumunta ya sani cewa ba wai bukatarsa ko kuma abin da ike ransa zai zo ya faɗa ko kuma matsalarsa ta tsakaninsa da wani zai zo ya kawo ba. Magana ce ta ka duba menene al'umma ka take buƙata, wanne irin abu ne idan kai magana a kansa za a kawo al'umma ɗauki su samu sa'ida su fita daga cikin wannan problem ɗin. Wannan shine makasudin kira wannan taro da mai girma kwamishina yayi. Ba wai ya kira mu ne don mu bar jam'iyyar mu koma nasa ba, a no, ya kira mu ne don mu fahimta cewa gwamnatinsu a shirye take ta ji kukan mu 'yan adawa. Gwamnansu ya shirya cewa mu je mu gano ina ne gwamnatin take da rauni, mu zo mu ankarar da su domin su ɗauki matakan da za su yi gyara, wanda aka gyara nan zai zama ci gaban al'ummar jihar Kano ne, domin dukkaninmu da mu da muke hamayya da su da suke gwamnati, burin mu ci gaban jihar Kano. Kuma sannan a sake wayar da kan mutanen mu su fahimci cewa cin mutuncin mutum a matsayinsa na mutum baya ɗaya daga cikin manufofin magana a kafafen yada labarai. Canjawa mutum suna ko kai ko wani zambo ko wani habaici baya daga cikin abin da ya kamata duk wanda zai zo ya magana a rediyo a ce ya mai da hankali wajen yin waɗannan abubuwa. Abin da ya kamata duk mai yin magana a rediyo ya mai da hankali shine wa menene problem ɗin al'umma, ina ne gwamnati ta gaza, ina ne gwamnati take da rauni, sai ka dake ta ta nan, dukan da in ta ji da kanta za ta yi motsi ta ga cewa bari ta gyara wannan kurakuran. Idan kai haka, ka taimaki jihar Kano, ka taimaki al'ummar jihar Kano, kuma ka taimaki kanka. Saboda haka muke ƙara kira ga al'ummarmu da a haɗa kai, a tsaya a sa ci gaban Kano a gaba. Kuma muna kira da shugabanninmu, musamman shugabanninmu na siyasa da na gwamnati, su ji tsoron Allah, su riƙa yi mana tarbiyya, su riƙa jan, su riƙa encouraging mutanen da suke magana based on issue. Ma'ana su riƙa magana, su riƙa karrama, suna girmama, suna mutunta, suna kyautata wa mutanen da suke magana akan abin da ya shafi matsaloli na al'umma. Amma ba a riƙa fifita mutanen da suke cin mutuncin mutane, ana ba su mukamai, ana ba su motoci, ana ba su gidaje, ana kai su Maka saboda sun iya cin mutunci a kafafen yaɗa labarai ba. Wannan kira ne nake yi a matsayina na ɗan siyasa daga jihar Kano, ke kira ga shugabanninmu na kowace jam'iyya da jagororinmu na kowace jam'iyya, dan Allah dan Annabi su daina ɗaurewa cin mutunci al'umma, cin mutuncin masu mutunci, cin mutuncin manyan mutane a kafafen yada labarai, domin akwai shugabannin da su suke ɗaurewa wannan harkar gindi, su suke ba masu irin wannan halayyar dukkanin wata kulawa, kama daga mukami zuwa manya-manyan kuɗaɗe zuwa manya-manyan kadarori da manya-manyan damammaki, wanda idan aka dakatar da wani, aka daƙile wannan, masu kwaikwayon ƙoƙarin cin mutuncin mutane a kafafen yaɗa labarai gwiwarsu za ta yi sanyi, za kuma su dawo kan layin ganin cewa an yi hamayya ta mai ma'ana Amma hamayya da za ta amfani al'umma, hamayya da za ta sa mutane, za ta sa gwamnati akan saiti, hamayya da za ta zama alkhairi ga jihar Kano da kuma dukkanin al'ummar jihar Kano. Da fatan Allah ya taimaki mai girma kwamishina, Allah ya ƙara haɗa kansu da mai girma gwamna, Allah ya sa mai girma gwamna ya fahimci abin da yake so yi wa jihar Kano, ya kuma ba shi goyon baya ta yadda za a gudu tare a tsira tare. Mu a gurinmu Kano ita ce farko kafin jam'iyya, kafin duk wani tsari na tafiyar da mulki. Kano ita ce farko a wurinmu, domin in Kano ta gyaru mu za mu amfana, in Kano ta samu matsala mu muka samu matsala. Fatan Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya sa mu samu ci gaban da ba mu taɓa samun sa ba, da wanda muke zato da wanda ba ma zato. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Musamman ga girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a sha'anin kafafen yada labarai, kana shugaban kwamitin APC Integrity na jihar Kano.
Na to gashi ka halarci wannan taro da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano ya shirya ga masu maganganu a rediyo wanda ake ce sojojin baka. Ya ka kalli wannan yunkuri na haɗa kai da yake yi?
To, kamar yadda aka gani, an kira wannan taro ne a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Gauta Club. Ƙungiya ce tarihi wasan shekaru 25 ta shafe tana aiki a inda ta haɗa kan jam'iyyu daban-daban, kowace jam'iyya ta ɗauke ta ƙungiyar Gauta Club. To, taro da aka zo aka zauna yau an ne haɗi da jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da APC Gandujiya da jam'iyyar PDP da masu sauran jam'iyyu na adawa da ke wannan jiha. Aka tuna mahimman bayanai na yadda za a cin jihar Kano gaba. Taro na farko a tarihin jihar Kano da ba taɓa irin sa ba da sunan gwamnatin jihar Kano. An haɗu guri guda, an tattauna, an ba juna shawara sai za a dinga adawa mai ma'ana, a kuma ji hankalin gwamnati, a kuma yi hamayya za ta taimaka wa gwamnatin jihar Kano domin cin Kano gaba. Magana ce ta haɗin kan dukkanin jam'iyyun nan, domin idan ana gwamnati ba gwada ake ta siyasa ba, lokacin zaɓe daban, idan kuma ana gwamnati, da wanda ya zaɓi gwamnati da wanda bai zaɓi gwamnati ba, da wanda ke siyasa da wanda ba siyasa, kowa ya kamata ce ya ba da haɗin kan za a iya ci da jihar Kano gaba. Musamman idan gwamnati ta yi aikin samar da ruwan sha a jiha, zai amfani dukkanin al'ummar jihar Kano. Idan gwamnati ta gina makaranta, zai amfani dukkanin al'ummar jihar Kano. In gwamnati ta gina asibiti, zai amfani dukkanin al'ummar jihar Kano. Haka wannan shine makasudin kiran taro da shi mai girma kuma shin ya labarai kuma da Ibrahim Waye yayi, domin ya ji ra'ayoyi da shawarwari da kuma nuna cewa gwamnatin jihar Kano, musamman ofishin kwamishin yaɗa labarai, zai yi aiki kafa da kafa da dukkanin sojojin bakan jihar Kano daga dukkanin jam'iyyu na PDP, APC, NNPP da masu sauran jam'iyyun da suke da wakilci a wannan jiha da ma jihar Jigawa. Da aka mun haɗa wannan guri an kuma tattauna. Wannan kuma ba nuna cewar wai wanda ke APC zai bar jam'iyyarsa, ko wanda ke PDP zai bar jam'iyyarsa, ko wanda yake NNPP zai bar jam'iyyarsa. A'a, daga collectively da ma tsawon shekara 25 na kuma ga da faru cewa ƙungiyar Gauta Club dama abin da muke haɗuwa kenan mu yi, musamman harkokin ci gaban sojojin bakan da kuma tunkarar gwamnati da ƙalubalen da zai haifar da ci gaba, musamman kiraye-kiraye wajen yin adawai da kullum ake jiwa kafin yaɗa labarai. Domin kullum ta Allah in ka buɗe gidan rediyon Freedom Radio, Rahama, Express Radio, Aminci Radio, Hikima, Dala, kusan gaba yaɗa labarai daban-daban a jihar Kano 26, kullum ka buɗe rediyo a shirin siyasa mu za ka ji daga jam'iyyar daban-daban a inda ake fito da ƙalubale ko yabo ko suka mai ma'ana, wanda sa ga cewa to gwamnati na buƙatar irin wannan haɗin kan a zo a zauna, domin jihar Kano jihar mu ce. Domin duk abin da ba ta ce an yi a jihar Kano, idan kana damar da za ka iya gaya gwamnati kai tsaye ba ta hanyar rediyo ka faɗa, in kuma har kafa labarai musamman wanda ke daga nisan wuta karamar hukumar, to ga hanyoyin, walau a jarida, walau a social media Facebook, walau a rediyo din, walau a dukkanin hanyoyin da sako zai je wajen kiran gwamnati ta yi wani aikin da zai taimaka wa jihar Kano gabaki ɗaya. Wannan shine babban makasudin zaman da aka yau, kuma amma ƙara yin wani abin da ya yau hankalin ko a wajen wannan taro cewar mai girma kuma ce za a shirya workshop na kwana 3 domin a tattauna da gamayyar jam'iyyun adawa da ke wannan jiha, musamman masu ba gudunmawa kafin yada labarai. Kuma wannan dama a baya ai mai girma gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje ya she irin wannan ganawa da jam'iyyun hamayya daban-daban a Mumbayya, gidan Malam Aminu Kano, a inda shi ba shi samina irin wannan ta tsawon kwanaki, inda aka gayyato dukkanin jam'iyyu daban-daban domin a ba wa gwamnatin jihar Kano shawara, akwai aiki tare, a inda ma bai da Abdullahi Umar Ganduje ke cewa in aka zama babu hamayya mai tsafta a dimokuraɗiyya, to ai babu dimokuraɗiyya din. Yake cewa idan ma babu yan hamayya a jiha, shi zai ɗaukar nauyin ba da kuɗi ma a yi masa hamayya, domin ɗan hamayya kullum shi yake turawa gwamnati Abin da ya kamata ta yi ba ta yi ba a lokacin yaƙin neman zaɓen da ta fito ta ce za ta kawo wani tsari ko wata gada ko wani aikin gudanar ruwa ko sha'anin tsaro. To duk idan wannan abubuwan, ɗan adawa shi ke taimakawa gwamnati wajen ba da shawara ko tsokaci domin ta yi wani abin da ya kamata. Wannan yasa muke ba mai girma kuma sha Ibrahim Waiya bisa wannan yunkuri da i a hukumance, a gwamnatance aka yi ma'aikatar labarai aka zauna, ya kuma ce wannan ma'aikata ta kowa da kowa ce, wanda ma ma'aikatar labarai ai ta kowa da kowa ce a jihar Kano. Wanda ta sa muke masa godiya bisa yadda aka samu haɗin kai domin a yi aiki tare, wanda kuma bai hana cewar ɗan APC yana jam'iyyarsa ta APC, ko ɗan PDP yana jam'iyyarsa ta PDP, ko ɗan Kwankwasiya yana jam'iyyarsa ta Kwankwasiya. Illa iyaka kawai idan lokacin zaɓe ya yi, za ka fito a jam'iyyar APC ka yi jam'iyyar yaƙin neman zaɓe, ɗan Kwankwasiya jam'iyyar yaƙin neman zaɓe, ɗan PDP jam'iyyar yaƙin neman zaɓe, domin kowa da ma burinsa, fatansa shine in ya kafa gwamnati ya yi aiki wajen cin jihar Kano gaba. Ko bata hana kai ma a yau in an kafa gwamnati ga dama an baka, zo ba wa gwamnatin shawara, ki suka mai ma'ana, wanda wannan ba za ta hana kuma a ce wai yau baka cin jam'iyyar ka ba. Wannan shine babban makasudin da zaman ya haifar a.